Haƙuri da duk abin da ya faru a baya. Kuma bana so a tada shi. Abin da ya riga da ya wuce, ya riga ya wuce. Mu rufa wa kanmu asiri, mu yi aure.
Ni na yi mamakin ma da aka ce fa kina kirana. Saboda kin san me? A rayuwa da na so na aure ki, amma yanzu gaskiya ba ni da lokacin auren ki saboda yanzu karatu ne a gabana.
Haba Salim. Wani irin karatu kuma? Kar ka manta fa, a baya fa kai ka nemi mai aure. Kuma na san Allah bai yi ba. To tunda yanzu na dawo na baka haƙuri, ka yi haƙuri mana.
To ai ban haƙura ba ba zan zo ba, Zainab. Haƙuri ya zama dole ga wanda kake tare da shi ko ba kwa soyayya, amma barantana yanzu ba layin soyayya muke ba, mutunci ne tsakanin ni da ki.
Salim, ba a mamaki da rayuwa. Ka yi haƙuri.
Kuma lokacin da na so na aure ki, na ga lokacin baki da shirin aure. Kin saka shashanci, kina bin waɗanda ba su dace ki bi su ba. Amma kuma kin ga yanzu zancen aure babu shi. Aika da kika ce ma na zo, kar ki ga na miki wulaƙanci. Shi yasa na zo ƙofar gidanku. In ji meye dalilin da yasa kike kira na. Zainab, kan na tafi na miki wulaƙanci. Ƙarshe na tsakanin ni da ke yanzu mutunci. Don haka kin ga tafiyata.
Mutunci Salim.
Yau wasu kaga wannan in na tashi sawa clove ce wannan, in na sa shi a clove kaga gayu ya kai gayu kenan. Wannan kuma irin silisinin nan, irin gari ya ɗan yi sha wallah, shi kuma da ba ɗan diddindin ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ai Na ji daɗin ganin ka kai kaɗai.
Saurara, ka ganni ni kaɗai, to bana zuwa ni kaɗai, duk inda zani da mutane saboda sha'anin rayuwa. Kuma barin gaya ma, ba aiki, bana harka, bana ɗaukan maza a gurin harkokina.
Da Allah ni abubuwan da nake ji ne ba daɗin su nake ji ba wallahi. A matsayin ka na yayana, a ce duk majalisar da naje babu zancen wanda ake yi sai zancen ka. Fi sabilillahi. Haba haba, da Allah ka daina abin da kake, da Allah ka rage su. Eh? Ni ba daɗi nake ji ba wallahi. Allah. Kuma wai abin da kake ba wai an ce ka daina bane, ka ɗan rage, ka rage. Saboda ita rayuwar nan ta duniya ba
Kai da Allah malam saurara.
To.
Shashashan kawai surku dudu.
Dama ita gaskiya ɗaci ne da ita.
To kuma sannan abin da nake so da kai, sai da ka gama yawon yawace yawacen yi da ni yanzu zaka ce zaka gaya min gaskiya? Bari na gaya ma in baka sani ba, yau umma ta ɗan adam ta mutum shar. Bari in gaya ma. Kwanan nan aka janye ma bulumboti daga bakinka, aka yaye ka a unguwan nan, ka taso a haifa a haihuwar tumakai na haife ka, zaka ce zaka yi min nasiha, zaka gaya gaskiya?
Haɓata Fa, ka kalli haɓata.
Ka gama bin yawon gidan mai Linado ɗin, gidan ne mai Linado, ku nemar bauta zai zarce Linado, bai zarce Linado ba, kai kuma baka mallaki Farado ba, shine ka zo zaka ga gaskiya shine.
Ya haƙuri dan
Tsuguna, tsuguna anan. Ni zaka gaya gaskiya? Ni zaka gaya gaskiya? Ni zaka gaya gaskiya?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na ce ni zaka yi wa nasiha?
Allah ya baka haƙuri.
Saboda fadan kan naji abinda zai sa in kira, yi min shiru.
Ba zan ƙara yi maka.
To yi min shiru.
Wallahi ba zan ƙara Rayuwarka.
Bari in gama faɗa ma. Ɗaya. Dan kada fa in ji wani abu da zuciyata za ta risina. In ji zuciyata ta karye. Ba na sauraron rediyo. Ba na zuwa inda wani zan ji wani ya faɗi wani abin da zai karyan min da zuciyata. Sannan kai ka zo rana tsaka ina cikin jin daɗin rayuwata ka ce za ka fahimtar da ni rayuwa. Na gane to. Ɗauko min takalmina. Ɗauko shi. Ɗauko shi.
Gawa Allah.
Ba ni shi nan. A me kasa shi?
A kwata.
To sai ka lashe.
Dan Allah da annabi.
Sai ka lashe.
Dan Allah.
Sai ka lashe. Cika mun, cika mun. Cika mun. Ni za ka yi wa nasiha?
Wallahi ba nan Allah.
Lashe.
Waya jama'a ku taimaka.
Ka bar uwa, ka bar uba, ka tafi gidan ƙato kuna bauta, wai zai zarce Minado mai furado. Ka bar Allah, ka bar maganar Allah, sannan kun tafi kuna bauta, ba abin da ya tsina nama. Ɗaya bayan ɗaya kun fara dawowa, kun ga uwar bari. Za ku da ku ce mana wai wani nan wai ai kaza kaza, dama ba ma buƙatar mu je mai haɗa ku. In ya zarce Minadan maji. Su ma kwanan nan sun aiko sun ce in dai ya ƙara ɗaukan musu waƙoƙinsu yana juya za su haɗu a kotu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka dai. Wannan nayi ne dan neman lada, kuma nayi ne dan addini, amma ba wai dan ka ji daɗi muka gaisa da kai ba. Ba gaisuwa ce ta kani ba. Ai dai ka shaida ni ko?
Ban gane ka ba.
To kuɗi na zo na karɓa.
To wani kuɗi kuma? Kai da ba mai wata harkar kasuwanci da kai ba, wani kuɗi zan baka?
Baka san da su ba.
Ba san da su ba.
To amma ka san cewa na baka yarka kuɗi don ta sauke hakkin soyayya, bata sauke ba ko? Baka san da kuɗin ba? Sanda kuke zuwa ku ana zuwa da kuɗi na ana siyo dakwalen zabi ana yankawa a can gurin yan daura, duk baka sani ba. Na ce baka sani ba. Zo nan, na ce baka san kuɗin ba. Ni za ka rena wayo? Ka ce baka san kuɗi ba. Na ce ni za ka ce baka san kuɗi ba? Ni za ka ce baka san kuɗi ba? Baka san kuɗi ba? Ni za ka gaya baka san kuɗi ba? Na ce baka san da su ba? Ni za ka rena wayo? Ni za ka rena wayo? Idan ka barin gaya ma, in dai kana takama baka da mutunci, to nan gidansa ka zo. A bada kuɗi. Ko kuɗi ko na ɗauki fansar kuɗi na. Yawwa. In ka farfaɗo za ka da ka ban kuɗi na. Ba ruwana da suman da kai. Yawwa.
Kai, yi su mata sallama.
Salamu alaikum.
Ni fa yawan sallaman nan ba ko kwabo ba na jin daɗin ta. La ranka daɗe.
Yalla bai. Ita ce wannan mahaifiyarsa da take ɗaure mai gindi yake cewa mutane mutunci.
Hajiya.
Na'am.
Kin san wannan bawan Allah?
Eh. Duk da nakan ɗan gan shi.
Ma'ana kin san abin da ya haɗa su tsakanin sa ɗanki ko?
Oh, ni Allah. Eh, ranka daɗe, na sani, amma ai haƙuri za a yi. Ai shi rayuwar duniya haƙuri ake yi.
Hajiya.
Ranka daɗe.
Mu idan muka zo babu maganar wai ayi haƙuri, sai ka ansa kira.
La ilaha illallah.
Tun kafin a je a gaya mana matsala ake zama a cikin unguwa a bada haƙuri a warware ta. Saboda haka tunda har na ɗebo yara muka taho wannan wajen, muka ƙona mai, tunda gwamnati ba gwamnatin banza bace ba.
Kaga bindigu kamar 'yan fashi. Mu ba 'yan fashi ba da wa'annan bindigu mu la. Dan nawa?
Ki iya kalamanki. Kuma shi ɗan sanda ba a yi shi dan arena mai hankali ba. Za mu zo za ki gaya mana ki ce wai mu yi haƙuri. Ina ɗan nake ki?
Mika'ilu! Ka taho, waƙiya ta hau kanmu.
Na'am!
La ilaha illallah, mun shiga uku.
Ranke daɗe, me ya faru ne? Wai da rena miki hankali.
Kai, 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 kula.
I said shut up, you're under arrest.
Shiru! Kai! Kula.
Tsaya ka ji abin da za a ce mun mana.
Muna da makiya a duniyan nan.
Kai, DPO.
Kai,
A ranka daɗe, na shiga uku.
Kai.
Addu'a ike, addu'a ce.
Kai kake mana?
Addu'a ce wallahi, addu'a.
Mu za ka riƙa tofa yau?
Addu'a ike, ranka daɗe.
Mu zai gaya addu'a?
Mu je, zo mu je, zo mu je.
Illallah Muhammadu Rasul.
Kai, kai, ka zo daidai da zama. Allah bai, wannan kanwata ce. Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan. To da zo ne dama in tabbatar, sannan in je in sanar muku. Dan ba zan ɗau doka a hannuna ba.
Kuma wata sabuwa?
Ni zaki wa sharri?
Kai ne, kai ne.
Ranka ya daɗe. Ba martani zan muku ba, abin sai min yawa. Shege da hauka. Ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe.
Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa, muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso mana da wasu 'yan ƙananan matsaloli ko? Ka ci mutuncin yanzu bawan Allah kamar wannan.
Wannan kai ba ma abin ka taimake shi ba ne ba, ka samu dan kankanin abu irin wannan ka riƙa zalunta, kuma ka sami yarinya irin wannan. Kai hajiya, ku fa dama ki saki san ku sun yawa a wajen mu.
Ranka ya daɗe. La ilaha illallah.
Saboda haka yau ta faru ta kare.
Idan yana da laifi tana da laifi, dan me kika amince kika yadda? Ba ita ki yadda.
Bawan Allah.
Ranka ya daɗe.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Mu akan wannan matsalar muka zo. Ba kuma matsantan matsala a titi irin wannan kawai mu ɗauka, ba kowace yake ɗauka ba. To za mu je idan sun yi rubutun abin da suka yi muka tura su don alkali, alkali ne zai warware.
Alƙali.
Warai kuwa.
Muna zaman zaman mu.
Ah.
Oh, inna
Ba zan taɓa yafe miki ba. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna.
Billahi
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma
Yanzu rayuwa ba irin da bace. Na zauna na yi tunani, na hanga na hango, na duba, na leƙa, na gano cewar wannan rayuwar ba madogara bace, duniya ba matabbata bace. Duk wata haya gaga da faɗa da waye wallahi ba zai kai wa mutum gaci ba. Haƙuri da salama mun sa ranmu to shine za mu cimma ribar zaman duniya. Ai ka fahimce ni?
Haka ne.
Duk kwanta yi maka wani abu yanzu da Allah mu dinga haƙuri, ko in ce yi mana, mu dinga haƙuri mu bar wa Allah.
Umma, dama rayuwa ce, duk mutumin da bai ji bari ba ai zai ji hoho umma. Kuma in nasiha bata jiya ba, duniya za ta jiya ma ka gani. Ni kaina umma, wannan abubuwan da kika ga ina yi a rayuwa ban san ina yin su ba. Kawai ni ma dai ina yi. Kuma gashi nan ki duba fa ki ga umma irin wulakancin da aka yi mana, mun je mun taba wanda ba shi da haƙuri. Ki duba ki ga irin wulakancin da aka yi mana a cikin siteshi, kina kallo wanda ma
A'a, a'a. Ai ba kuka za ka yi ba, a wannan da kai ne muke yi. In kai kuka ni ma na barke kuka zai rarrashe mu. Ai haƙuri za ka yanzu mu kamo bakin zaren. Bakin zaren ku shine duk wanda ya taɓa mu mu bar wa Allah. Shine dai saboda haya gaga da abu ba ta kai wa mutum wallahi da lahira da alheri. Saboda haka abin da isa kaga duk wannan abin da ake tabar gazar wanda an taɓa mu ba ma kyalewa, duk jahilci ne yake janyo haka da rashin aikin yi. Yanzu da a ce kana zuwa a islamiyyan nan kai kanka sai kaga ka zama cikakken mutum. Shawara ta ita ce a koma makaranta, a nemi sani, a san fari, a san baki, a san ja, a san kore. Abin da ya kamata kenan, a san sama, a san ƙasa, a san daidai, a san bebe.
Ba kuma in Allah da magana.
Yawwa, daga nan kuma sai a yi aiki.
A'a umma, banni dai in fara zuwa makaranta, domin ba a bautawa Allah sai ka san shi. In je in nemi sani, in san Allah yadda zan yi bautarsa da yadda zan yi al'amarin rayuwata. In na san wannan sai na faɗa kasuwanci, sai na san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Gaskiya ne kuma. To haka ne. Allah ya maka albarka.
Amin da annabi da
Mi ta haƙuri da rayuwa, rayuwa wata ran ma ba mu ba ne wallahi.
Allah.
Mi ta barin komai ga Allah.
Allah ya yanzu dai ki duba ina baba, nan muke tare da shi baba.
Nan muke tare da shi.
Ba a yi shi ba a rayuwa.
Yana iya ya nuna min ƙauna a rayuwa.
Ni kaina na shakuwar rabin rashin mai gidan nan nawa ta girgiza ni.
Akaramukallahu, za ka yi mamakin zuwa na wajenka. Ba abun mamaki ba ne malam. To malam, abubuwa ne na rayuwa wanda na shirya su ni kaina na san ban shirya wa kaina abun alkhairi ba. Kuma in dai na tafi a wannan rayuwar malam, zai wahala a tsira. Duk wanda ya ɗauki irin wannan ta'ada irin tawa zai wahala ya tsira. To malam, shine na ce zan zo wurinka ba don komai ba, irin wannan abubuwa da na zo ne maka na cin fuska, sai yanzu na gane gaskiya kake gaya min malam, sai yanzu na gane nasiha kake gaya malam, da duniya ta sanar da ni malam, duniya ta bi da ni malam. Shi yasa na ce dan Allah dan annabi zan zo in baka haƙuri, kai mun aikin gafara malam, ka gafarce ni, kuma insha Allah ba zan ƙara irin wannan lamari ba insha Allah. Malam, kai mun aikin gafara ka yafe mun.
Ai babu komai. Ka san ita rayuwa dama abin da ake buƙata mutum ya gane kuransa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'ibu minaz zambi kama la zambala. Duk mutumin da zai nemi gafarar Ubangiji akan zunuban da yake, to tamkar ba shi da zunubi ne. Kuma ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya daɗa ƙara mana cewa uti man harramaka wa afu amman jahila ilaika fatakun aghnan nasi. Yace wanda duk ya hana ka kai bashi.
Allahu akbar.
Wanda ya maka wauta kai masa afuwa, to sai ka zama mawadacin mutane. To in ba za mu yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, me amfanin rayuwar mu? Allah ya bar mu a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, Allah ya daɗa annabi daraja da wasila da fadila fil jannatil firdaus.
Amin.
Allah ya daɗa annabi daraja.
Allah ya ƙara shirya mu.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin saboda Amin,
Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam. Allah ya kai rahama kabarin iyayenmu.
Amin, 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 amin.
Allah ya yafe musu. Nagode malam. Wata magana kuma malam.
Na'am.
Saboda ina son zan zo in rinka ɗaukar karatu a gurin kamala.
Na'am.
Saboda kada na tashi a haka kuma in tafi a haka.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Eh, shine nake so malam.
Alhamdulillah.
Wani littafi ya kamata in samu?
Eh to ka san da yake Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mun. To yana da kyau ka fara ɗaukar ƙawa'idi, saboda shi ne ya fito da siffofin Ubangiji da sanin girman Ubangiji. Domin ba sai ka san Ubangiji ba sannan zaka san hanyar da zaka bauta masa.
To malam, insha Allah zan je kasuwar Kurmi in je in fanso ƙawa'idin nan. Irin ku in babu ku a gari irin ku malam, sai gari ya tashi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
An sai Na gode malam. Masha Allah, Allah ya saka. Allah ya saka malam. Na gode malam, Allah ya saka malam.